Yau liman ya yi bayani ne akan asrarul kaun, wato sirrin da Allah ya sanya a cikin duniyan nan yadda ya halicce ta. Liman ya ja ayoyi da yawa, kaɗan daga cikinsu ita ce ayar farko: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. Allah ya ce haƙiƙa a cikin halittar sammai da ƙasai da saɓani da ake samu na dare da rana akwai ayoyi masu yawa ga masu hankali. Wanda suke da hankali su ne wanda idan suka zauna suka yi wa kallo, wato suka yi wa sama kallo irin na nutsuwa, ka kalli irin yadda girman sama take da kuma yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sanya ta babu abin da ya tokare ta kwata-kwata, wanda babu wani abu da ɗan adam zai iya yi a duniyan nan ba tare da ya tokare wani abu ba a ƙasarsa kamin ya tashi ya tsaya. Idan kuma a shimfiɗe yake, to a shimfiɗe yake dama a kan doron ƙasa, wadda Allah shi ne ya shimfiɗa wannan ƙasar shi ma. Haka ma in ka kalli sama ka ga ita saman nan dai a jikinta rana yake, a jikinta haske yake, a cikinta duhu yake, kuma a jikinta wata yake, a jikinta taurari suke, a jikinta ake samun zafi, a jikinta ake samun iska, a jikinta ma ake samun sanyi, kai a jikinta ake samun ruwan sama da ƙanƙara, duk dai ita kaɗai. Wannan bai ishe ka wato ka ji tsoron Allah ba. Liman yake faɗa yake cewa waja'alna minal mu'sirati ma'an sajjaja. Wato daga cikin saman nan muka matse ruwa, wato gajimare idan ya kumbura ya ɗauki ruwa, idan aka saukar da ruwan kuma ruwan ya tsiyaye tatas tas ya sauka a matsayin ruwan sama a duniya, to shikenan sai kuma ka ga gajimaren ya koma ya je ya haɗe jikinsa, wanda da a lokacin da yake a hadari za ka ga ya yo ƙasa ƙasa duk ya kumbura ya yi luhu-luhu. Wani sau da yawa za ka ga ya rarrabe guda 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 guda. Idan kuma zai haɗe ya bayar da ruwa sai Allah ya kaɗa iska su haɗe su zo. Wannan aya ce. Wato liman yake faɗa yake cewa haka za ka ga jiragen ruwa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake nunawa, su ma ayoyi ne. Wa taral fulka tajri fil bahri, wato za ka ga jiragen ruwa manya-manya suna gudu a cikin teku, sun ɗauki kaya, kai idan ka hange su ma daga nesa sai ka zata dutse ne, sai ka zo kusa za ka ga ashe wai wannan jirgin ruwa ne yake tafiya. Ka je Lagos ka gani in aka kawo maka jirgin ruwa da irin kayan da ake lodawa a ciki, wallahi sai kanka ya juye. Kai ka san babu wata ƙasa da za a iya yin titin da za ta ɗauki wannan jirgin. Amma da ikon Allah, Allah ya sanar da waɗanda suka sani, suka san irin itacen da za su ɗauka da irin ƙarafunan da za su haɗa su mai da wannan jirgin, su haɗa lissafi yadda za su ɗora masa duk lodin da za su ɗora masa kuma ya tafi ba tare da ya nutse a ciki ba. Ya tafiyar watanni. Wanda mai kayan ma wataƙila da ya je ya auna ya yi tafiyarsa ya hau jirgin sama ya dawo gida ya manta ma ya dawo. Amma wanda yake aikin kawo masa yana nan wata da watanni, wata 3, wata 4, wata 6, har sai an zo an isar masa da kayan, in ya so a kawo kuma ƙananan abubuwa a ɗauka. Cikin teku Ubangiji ya faɗa tastakhrijuna minhu hilyatan talbasunaha. Ku yi nutso cikin teku ku ciro gold, ku ciro diamond, ku ciro murjani, ku ciro zabarjaji, ku ciro rubies, ku ciro pearls, ku ciro silver, ku ciro duk abin da ka sani na wani dutse mai daraja a cikin ruwa. Ba ku san yaya aka yi aka halicce shi ba, yaushe aka halicce shi, ku zo ku yi amfani da shi wurin ado da ƙawa kuma ya zamanto dukiya a gare ku. Baka gode wa Allah ba duk akan wannan? To duk bayan liman ya yi irin waɗannan bayanai, ya yi bayanin cewa da wata da rana, ita rana wato ba a ganin motsinta, kamar sai dai a gani dai ga ta nan ta fito daga gabas kuma ta tafi zuwa yamma saboda girmanta. Actually yadda bincike ya tabbatar duniya ita ce take zagaye rana, ba wai rana ce take zagaye duniya ba. Amma wata fa, shi kuma wata Allah ya ce wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim. Mun sanya masa masaukai daban-daban har sai idan daga ƙarshe ya dawo kamar tsohon ƙwallon dabino, ya bushe ya tanƙware kamar yadda dai kake ganin shape ɗin wata. To haka idan da ƙwallon dabino zai daɗe zai daɗe in ya tsufa haka shape ɗinsa yake dawowa. To haka ma in ya fito a sabonsa ko kuma a ƙarshensa. Wannan ma ikon Allah ne, amma duk dai Ubangiji ya sanya mana wannan bambance-bambance na rana da wata saboda mai lita'alamu adada sinina wal hisabi. Domin ku san lissafi na shekaru da kuma lissafi na lokuta. Saboda haka da safe za ka ce yanzu safiya ce, idan rana ta matsa ka ce hantsi ne, idan ta daɗa matsa ka ce ai yanzu tsakar rana ce, idan ta matsa ka ce azahar ce, idan ta kuma matsa ka ce ai la'asar ce, idan ta matsa ka ce ai la'asar liƙis, idan ta faɗi ka ce ai mangariba ce ta yanzu. To shi kuma haka watan ana lissafin kwanaki da shi. Don haka liman Yake faɗa yake cewa yana daga cikin sirrukan kaunukan nan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya samar da wato wasu ibtila'i, su kuma darasi ne guda biyu a tare da mu. Shine kamar a ce girgizar ƙasa ko kuma abun nan ambaliyar ruwa, ko kuma Ubangiji ya jarrabi mutane da annoba ko talauci ko yunwa ko ciwo ko wani tashin hankali dai haka ko rashi ko fari. Duk wannan ibtila'i ne da Allah yake jarrabar mutane da su. Ya ce wa'innan jarrabawowi suna rabuwa kashi biyu. Akwai wa'inda suke sakamakon mutane suna saɓa Allah, don Ubangiji ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Abin da ya shafe ku na masifa, to na abin da hannunku ya aikata ne, amma Allah yana yin afuwa akan da yawa daga ma laifukan da kuke. Da ba don Allah yana yin afuwa akan laifukan da mutane suke ba, ai wallahi da yanzu babu wanda ya kawo yanzu. Saboda kowa ya san ya taɓa yin laifin da ya isa a halakar da shi. Amma Allah mai afuwa ne, Allah gafurur rahim ne, Allah mai ɗauke ido. Kuma wa'insu kuma masifun Allah yana yin su ne domin su zama kafara ga wanda ya yi, saboda yawanci izamil jaza'i min izamil bala'i. Yawancin sakamako mai yawa da mutum zai samu ya dangana ne da girman irin ibtila'in da Allah ya yi wa mutum, kuma ya haƙura ya dangana ya dogara da Allah ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah. Don haka liman yake kira da cewa haƙiƙa a yanzu kowa ya sani a ƙasashen duniya ba wanda, wato ba wanda bai sani ba, akwai ƙasashen da suke samuwa da wannan masifa ko ta girgizar ƙasa ko ta ambaliyar ruwa ko kuma ta wani ciwo da ibtila'i daban-daban. To bai kamata mu zuba musu ido kawai ba mu ƙyale su ko mu ringa ruwaito labari shikenan ya zama shafa labari shuni ba. Ya kamata mu ringa miƙa musu hannu na taimakawa. Ya ce ita dai ƙasar Saudiyya tana yi, ya kamata sauran ƙasashe ma su yi. Mu ma a nan mun kira gwamnatin Najeriya, ba mu ji an ce ta motsa wurin taimaka irin waɗannan ƙasashe ba. Ba mu ji waɗansu ƙungiyoyi a cikin Najeriya sun ƙulla sun ce sun kawo wata gidauniya a tara wata dukiya domin a kai wata ƙasa ɗauki ba. Muna fatan don Allah a yi haka. Ai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Ko da muna kuka mu ma nan akan babu ɗin. Amma kuma tun da ranmu da lafiyar mu ai sai mu gode wa Allah, bai kamata a ce mun rasa abin da kuma za mu ba wa wa'insu mu kawo musu ɗauki, mu ɗauke musu, mu rage musu raɗaɗi ba. Mu sani cewa Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana cikin taimakon ɗan uwansa, kuma duk mutumin da ya yaye wani baƙin ciki na duniya Allah zai yaye masa. Cikin mutanen nan akwai wanda wani ya rasa nasa har abada ba zai kuma dawowa ba. Domin meye abin da za ka iya mishi ka ɗan rage mishi raɗaɗi ko yaya ne ka duba. Wannan shine daga cikin abin da liman ya kira, kuma yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu duba wannan don Allah a tashi idan akwai ƙungiyoyin nan su tashi su yi aiki, idan babu su don Allah a kafa su. A haɗa taimako, a haɗa gudunmawa, a je a kai wa mutanen Libya, a kai wa mutanen Morocco, kai a kai wa wanda duk ake ganin ya dace a taimaka masa. Allah ya sa mu dace.